الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Baya ka jama'a masu kallo da sauraronmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da yake zuwa muku daga wannan tasha ta Afirka TV 3, shirin da a cikin shi muke karatu akan wato wannan littafi na Ahkamun Tahummul Muslim, ma'ana wasu hukunce-hukunce da wasu muhimman matsaloli da suke da muhimmanci ga kowane musulmi ya san su, wanda yake tare da a wannan littafi na tafsirin Al-Ushrul Akhir. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun ɗauko magana akan sunayen Allah kyawawa guda 99, a inda muka fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya, muna bayani akan ma'anonin waɗannan sunaye da abin da suka ƙunsa. Mun tsaya akan suna na 40 na 35, sunan Allah An-Nasir. A yau za mu tashi akan sunan Allah subhanahu wa ta'ala As-Sami'. As-Sami' suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake nuni ga ainihin wato sifa ta as-sam'u, ma'ana Allah ta'ala mai ji ne, cikakken ji, jin da ba shi da iyaka. Allazi ahata sam'uhu bi kulli sirrin wa najwa, ma'ana wanda jin shi ya kewaye duk wani abu wanda ake kullawa na ɓoye da duk wata tattaunawa da ake yi, Allah subhanahu wa ta'ala yana jin wannan tattaunawa kuma yana sane da ita. Wa kulla jahrin wa i'lan, haka sunan Allah ta'ala ya kewaye duk wani abu da aka aikata shi a bayyane. Bal bi kulli aswati mahma daqqat wa azumat, kai Allah subhanahu wa ta'ala ya san yana jin duk wani sauti ko mun kankantan wannan sautin, haka kuma ko mun girman shi Allah ta'ala yana jin wannan sauti. Allah ta'ala yana jin sautin tafiyar tururuwa da take tafiya a kan baƙin dutse a cikin daren duhu. Allah ta'ala yana jin takun sahun wannan tururuwa, domin shi ne subhanahu wa ta'ala wanda la takhfa alaihi khafiya, ba wani abu da yake ɓuya a gare shi subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-mujibu liman da'a, shine wanda yake amsa wanda ya roƙe shi. Don haka jin Allah subhanahu wa ta'ala ji ne da ba shi da iyaka, ba shi da haddi, kuma ba wani abu da yake ɓuya a gare shi. Allah ta'ala yana jin duk wani yare da ake a duniyan nan, Allah ta'ala yana jin shi kuma yana fahimtar shi, kuma yana in addu'a ce aka yi, in roƙo ne aka yi, Allah ta'ala yana amsa wannan addu'a da aka yi gwargwadon abin da ya so. Shi yasa daga cikin abin da zai nuna mana irin wato girman jin Allah subhanahu wa ta'ala da kaiwa matuƙa wurin jin duk abin da bayan shi suke ƙullawa, shine abin da ya faru da wannan mata Khawla bintu Tha'laba, wadda ta kawo ƙarar mijinta lokacin da ya mata zihari, wanda Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul Mujadila, inda Allah ta'ala yake cewa qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wannan mata ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi tana mishi koke akan abin da ya faru tsakaninta da mijinta. Nana Aisha take cewa wallahi tana cikin ɗaki lokacin da matan nan ta zo take magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da yake tsakaninta da su sai ɗan labule da aka sa aka raba ɗakin da shi. Amma duk da haka wani sashi na maganar wannan matan yana ɓuya a gare ta, ma'ana ba komai take ji ba cikin abin da take faɗi. Sai gashi Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi daga saman bakwai yana bayyana cewa ya ji zancen ita wannan mata, kuma har ma ya saukar da bayani akan hukuncin Al'amarin ita wannan mata da ta kawo kuka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna mana girman jin Allah subhanahu wata'ala da kuma irin yadda ya kewaye jin shi, ya kewaye duk wani sauti da yake ainihin wato wannan duniya. Da haka wannan yana nuna mana girman Allah subhanahu wata'ala, babu abin da yake ɓuya gare shi. Kuma wannan abu ne da zai samu ƙara wato komawa ga Allah subhanahu wata'ala, mu zama masu taka tsantsan, masu ganin girman Allah subhanahu wata'ala cikin duk abin da muke aikatawa. Suna na gaba daga cikin waɗannan sunaye kyawawa shine sunan Allah ta'ala Albasir. Albasir suna ne da yake nuni zuwa ga siffa ta albasar, ma'ana mai gani kenan, wanda ganin shi ba shi da iyaka, wanda shine ganin da ya kewaye dukkan wasu abubuwa, babu abin da yake ɓuya a gare shi face ya gan shi. Allazi ihata basaruhu bi jami'il mawjudati fi alamil ghaibi wash shahada, shine wanda ganin shi ya kewaye dukkan wani abu na halitta da yake duniyar ɓoye da kuma duniyar fili. Mahma khafiyat aw zaharat, ko mun yaya aka ɓoye ta ko kuma ko mun yaya aka bayyana wannan abun, to Allah ta'ala yana gani kuma ya san da wannan abun. Mahma daqqat aw azumat, ko mun yaya ta kai ga ƙanƙanta haka, ko mun yaya ta kai ga girma, Allah ta'ala ya san da wannan abun kuma yana ganin shi, balma shi yake ainihin wato juya al'amarin wannan abu. Don haka kakka taɓa tsammanin cewa akwai yadda za ka yi ka ɓoye daga ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan suna daga cikin abin da za mu ɗauka a ciki shine girman Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu ƙara sakankancewa da Allah subhanahu wa ta'ala, mu ƙara komawa gare shi, domin duk abin da za mu aikata Allah ta'ala yana jin mu kuma yana ganin mu. Idan ko ya kasance haka, to babu da ba makawa face wato bawa ya zama kullum mai yawan biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ainihin wato kauce ma saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, domin babu inda zai shiga ya ɓoye ya saba ma Allah face Allah ta'ala yana ganin shi a lokacin da yake wannan saban Allah. Shi yasa Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Suna ɓuya daga mutane amma kuma ba su iya ɓuya daga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ta'ala yana tare da su da ganin shi, yana ganin abin da suke aikatawa lokacin da suke ƙulla abin da suke ƙullawa na makirci. Allah ta'ala yana ganin su, yana jin su, ya san abin da suke aikatawa. Da haka babu wani mahaluki da zai iya ɓuya daga ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine Albasir. Sai suna na gaba shine Ash-Shahid. Ash-Shahid suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da yake nuna wato girman sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa allazi ar-raqibu ala khalqihi shahida li nafsihi bil wahdaniyya. Ma'ana Allah ta'ala shine wanda yake wato bibiye da al'amuran bayan shi, yana sane da su, duk abin da suke yi akan idan shi suke aikatawa, a bisa ilimin shi da sanin shi suke aikatawa. Kuma Allah ta'ala shine wanda ya wa kanshi shaida da kaɗaituwa a cikin mulki, da kaɗaituwa a cikin halitta, da kaɗaituwa da cancanta wurin bauta subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ta'ala shine wanda yake shaida akan wato gaskiyar mumini cikin imaninsu. Sannan kuma Allah ta'ala shine wanda yake shaida ga mala'ikunsa da kuma annabawansa. Allah ta'ala shine shaida a gare su cewa sun isar da saƙon da Allah ta'ala ya aiko su da shi, kuma sun sauke nauyin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora musu. Da haka Allah ta'ala shine mai shaidan da ya fi kowane mai shaida. Shi yasa Allah ta'ala cikin Alƙur'ani yake cewa qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillah. Wace shaida ce tafi girma? Ita ce shaida Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ta'ala shine mafi girman masu shaida, don duk abin da ake aikatawa a bisa ilimin shi ake aikatawa, a bisa ganin shi, a bisa jin shi, a bisa sanin shi, babu wani abu da yake ɓuya daga gare shi subhanahu wa ta'ala. Wannan shine sunan Ash-Shahid. Sai suna na gaba daga cikin waɗannan sunaye kyawawa shine sunan Ar-Raqib. Ar-Raqib shine masani wanda yake biye da al'amuran bayi, al-muttali'u ala khalqihi, wanda yake wato a sane, a faɗake game da al'amuran bayin shi a kodayaushe. Wal muhsi alaihim a'malahum, shine wanda yake ƙididdige musu ayyukansu.
Allah ta'ala yana ƙididdige da duk ayyukan da bayi suke aikatawa, babu wani abu da yake ɓuya daga gare shi, kuma babu wani abu da yake kuɓuce mishi daga ayyukan bayi. La tafuhutuhu laftatu nazirin wala faltatu khatirin. Babu wani abu wato na daga ainihin wato waiwaya ko kuma faɗakar mai dubi mai ko mai duba ko mai nazari da yake ɓuya ga Allah subhanahu wata'ala. Haka kuma duk wani abu da yake faɗowa a cikin tunanin wani mai tunani, Allah ta'ala yana sane da shi, ya san abin da ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Allah ta'ala ya san abin da ran ɗan adam take raya mishi na zancen zuci. Allah ta'ala ya san da wannan abin da ran ɗan adam take faɗa mai na waswasi a zuciyar shi. Allah ta'ala yana cewa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Haƙiƙa mun halicci ɗan adam kuma mun san abin da zuciyar shi take raya mishi na zancen zuci, ba wani abu da yake ɓuya ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan suna na Ar-Raqib shi ma suna ne da yake nuna cikan ƙudurar Allah subhanahu wata'ala da girman Allah subhanahu wata'ala, kuma suna ne da yake ƙara wato zabarar da mu da kuma faɗakar da mu akan wato ƙara girmama Allah subhanahu wata'ala, domin duk abin da za mu aikata Allah ta'ala yana sane da shi, baya ɓuya ga ainihin wato sanin shi. Suna na gaba shine sunan Ar-Rafiq. Ar-Rafiq shine wanda yake wato mai tausasawa kenan, shine wanda kathirur rifqi fi a'mali fi af'ali, shine mai yawan tausayi a cikin ayyukan shi. Fa huwa subhanahu yata'anna wa yatadarraju fi khalqihi wa amri. Allah ta'ala yana bi a sannu cikin wato halittunsa da kuma umarnin shi. Shi yasa Allah ta'ala komai ya yi shi daki-daki a bisa tsari mai banƙaye wanda babu irin shi a ilimin ɗan adam baki ɗaya. Shi yasa hatta shari'ar Allah za mu ga cewa ta taho ne da wannan sifa ta tadarruji, ta bi a sannu mataki-mataki, saboda cikin hikimar Allah subhanahu ta'ala yana aje kowane abu a mahallin da ya dace da shi. Da haka wannan duka yana nuna ma'anan wannan suna na Allah subhanahu ta'ala. Haka kuma yu'amilu ibadahu birrifqi wal lin fala yukallifuhum ma la yutiqun. Allah ta'ala daga cikin wato ma'anan wannan suna nashi da kuma cikin madlulat abin da wannan suna nashi yake nuni zuwa gare shi shine yana mu'amalantan bayinsa da tausasawa da kuma bi a sannu. Shi yasa baya kallafa musu abin da ba za su iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa mu wata rai sai abin da za ta iya aikatawa gwargwadon ikonta, gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore mata na ƙudura. Kuma Allah ta'ala mai tausasawa ne, yana son tausasawa ga bayinsa. Shi yasa Allah ta'ala yake son wato daga cikin bayinsa masu tausayawa 'yan uwansu. Inna Allah ta'ala ar-rahimuna yarhamhumur Rahman, kamar yadda ya zo a cikin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya, ku tausasa ga waɗanda suke ban ƙasa daga cikin bayin Allah da halittunsa, kuma sai Allah ta'ala ya tausasa muku. Da haka wannan suna na Ar-Rafiq shi ma suna ne da yake ainihin fito mana da kamalar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ainihin buwaye shi a cikin dukkan al'amura. Suna na gaba daga cikin waɗannan sunaye kyawawa shine sunan Al-Qarib, makusanci, wanda yake kusa da bayan shi da iliminsa da kuma ƙudurarsa ga bayan shi baki ɗaya. Allah ta'ala yana kusa da bayin shi da iliminsa, yana sane da duk abin da suke aikatawa, kuma ya kewaye su da ƙudurar shi ga baki ɗayansu, babu wani abu nasu da yake fita daga cikin ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Allah ta'ala yana kusa da bayinsa muminai da ainihin wato nasarar shi da kuma taimakon shi, domin bayin Allah muminai suna da wannan wato matsayin na musamman. Allah ta'ala yana kasancewa kusa da su tare da taimakon shi da kuma ainihin wato datarwar shi subhanahu wa ta'ala. Suna na gaba daga cikin waɗannan sunaye kyawawa shine Almujib, mai amsa addu'ar masu addu'a kenan. Allazi yujibu da'awatad da'in, mai amsa addu'ar masu addu'a. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana cikin Alqur'ani, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. A cikin wannan aya Allah ta'ala ya siffanta kanshi da waɗannan sifofi da waɗannan sunaye Da muka ambata sunan Alqarib, gashi ne ya ce fa inni qaribun ujibu da'watad da'i, ina amsa addu'an mai addu'a. Da haka Allah ta'ala yana kusa da bayin shi kuma yana amsa addu'ar su duk lokacin da suka roƙe shi, yana biya musu buƙatun su duk lokacin da suka nema a wurin shi subhanahu wa ta'ala, gwargwadon abin da hikimar shi ta hukunta. Sai suna na gaba daga cikin waɗannan sunaye kyawawa shine sunan Almaqit. Almaqit suna ne da ainihin wato yake nuni a zuwa ga siffar Allah subhanahu wa ta'ala da take nuni zuwa ga ainihin wato yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yake gudanar da al'amura a bisa cikakken tsari wanda babu tawaya a ciki. Ma'ana allazi khalaqa al-aqwata wal arzaqa wa takaffala bi isaliha ila al-khalq, shine wanda ya halicci wato abinci da kuma arziki, kuma ya ɗauki gabara da nauyin isar da wannan arzikin zuwa ga bayin shi. Sannan kuma shine hafizun alaiha wa ala a'malil ibadi bila nuqsan, kuma Allah ta'ala shine wanda yake wato kiyaye wannan arziki da kuma ainihin wannan abinci da yake isarwa ga bayin shi. Haka kuma shine wanda yake kiyaye ayyukan bayin shi, ba wani abu da yake tawaya daga cikin wannan aikin face Allah ta'ala ya taskace shi kuma ya san da shi, zai saka ma bawa gwargwadon abin da ainihin ya aikata na ayyuka na alkhairi ko na sharri. Wannan a taƙaice shine ma'anan wannan suna Al-Maqit, kuma shi ma yana fito mana da girman Allah subhanahu ta'ala da girman ƙudurar shi. Sai suna na gaba shine Al-Hasib. Al-Hasib huwa al-kafi li ibadihi jami'a ma ahammahum. Allah ta'ala shine wato wanda yake isar ma bayinsa duk abin da ya dame su ko kuma ya buwaye su daga cikin al'amuran addinin su ko kuma al'amuran rayuwarsu ta duniya. Sannan kuma muminai daga cikin bayin shi suna da kaso mafi girma cikin wannan wato kiyayewa da kuma isarwa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala a cikin Alkur'ani ke cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai annabin Allah, Allah ta'ala shine wanda yake isar maka da kai da waɗanda suke tare da kai wato daga muminai. Da haka Allah ta'ala shine mai isar ma bayinsa muminai. Inna Allah yudafi'u anil ladhina amanu. Allah ta'ala yana ba da kariya ga bayinsa waɗanda suka yi imani, saboda shine Alhasib wanda wato yake isar ma bayinsa da abin da ya dame su. Da haka duk abin da ya dame ka a duniyan nan na kunci ko na lalurar rayuwa, to ka koma ga Allah subhanahu wata'ala, shine mai isar maka, shine zai kwananye maka wannan damuwa da kake ciki. Babu wani mahaluki da yake da kudura ko ikon da zai iya kwaranye maka wannan damuwa idan Allah ta'ala bai nufi haka ba. Da haka ya kai dan uwan musulmi, ka zama mai imani da wannan suna na Allah subhanahu ta'ala Alhasib, kuma mai aiki da shi cikin rayuwarka, ta yadda duk abin da ya dame ka ko ya ta'azzara a gare ka a cikin rayuwarka, to ka riƙi Allah subhanahu ta'ala, ka kira wannan suna na Allah kyakkyawa, ka ce ya Hasib, ya Allah kai ne Alhasib mai isar ma bayinsa, ka isar min cikin al'amurana. In Allah yadda za ka ga wato sauƙi ya samu cikin ƙanƙanin lokaci ta yadda kuma baka tsammani, domin Allah ta'ala mai rahama ne ga bayinsa, kuma shi ne ya umarce mu da mu roƙe shi, kuma ya alƙawarin cewa zai amsa mana addu'a. Sai dai matsalar shi ne muna yawan gaggawa, in muka yi addu'a to so muke mu ga sha yanzu magani yanzu. Don haka yana da kyau mutum ya zama mai haƙuri da kuma ainihin wato cikakken yaƙini cewa Allah ta'ala ba zai tozarta shi ba, ba zai ainihin wato wofintar da shi ba duk sanda ya roƙe shi ko ya nemi wata biyan buƙata daga wurin shi. Suna na gaba shine sunan Al-Mu'min. Al-Mu'min shine al-musaddiqu lirrusuli wa atba'ihim bi shahadatihi lahum bis-sidq. Shine wanda yake gaskata manzanni da annabawa da kuma waɗanda suka ainihin yi musu biyayya daga cikin bayin Allah, ta yadda Allah ta'ala yake ba da shaidar cewa su masu gaskiya ne. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala yana tsaida hujjoji da dalilai da suke nuna gaskiyar annabawa da manzanni da kuma gaskiyar waɗanda suke tare da su daga cikin bayan Allah mumine da suka yi imani. Sannan duk wani aminci da yake duniyan nan Allah ta'ala shine yake wanzar da shi. Da haka Almu'min Daga cikin ma'anar shi shine yana nuna cewa Allah ta'ala shine mai gaskata annabawan shi da manzanni. Sannan kuma daga cikin ma'anar shi shine wanda yake amintar da mutane daga duk wani abin da yake firgita su ko yake tayar musu da hankali. Don haka duk wani aminci da duk wani tsaro da yake wanzuwa a ban ƙasa daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Duk yadda mutane suka kai ga ainihin wato tanaji da kuma wato shirin ko ta kwana ta hanyar samar da jami'an tsaro da ɗaukan matakai na ainihin wato tsaro, to idan Allah ta'ala bai nufe su da samun tsaro da kwanciyar hankali ba, to ba yadda za a yi su samu natsuwa da aminci da kwanciyar hankali. Shi yasa za mu ga ƙasashe da yawa waɗanda suke manyan ƙasashe ne, suna ji da ƙarfin soja da ƙarfin jami'an tsaro, amma duk da haka sai mu ga suna fama da matsala ta rashin tsaro. Jama'ar waɗannan ƙasashe kullum suna cikin firgici, mutum yana tsoron ya fito wani ya harbe shi da bindiga. Saboda me? Saboda sun kauce ma hanyar Allah subhanahu wata'ala, sai Allah kullum ya jefa su cikin tsoro da tashin hankali. Amma bayan Allah mumini, mu duba ƙasar tauhidi, ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya ba jami'an tsaro ta fi sauran ƙasashen duniya ba, shi yasa ta samu tsaro. Ba wannan ba ne abin da ta fi sauran ƙasashen duniya, shine tsayar da hukuncin Allah subhanahu wata'ala da kuma kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Saboda yadda ake kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a wannan ƙasar, shi yasa Allah ta'ala ya wanzar da amincin da babu irin shi a ko'ina a duniya. Don haka ya kai ɗan uwa, in kana so ka samu aminci a rayuwarka, ka kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ka zama mai biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya amintar da kai daga duk wani tsoro ko firgici da kake ciki. Daga cikin sunayen Allah kyawawa akwai Almannan. Sunan Allah Almannan suna ne da yake nuni zuwa ga ainihin wato sifa ta almannu, wato baiwa kenan da kyauta. Kathirul ata, mai yawan kyauta, mai yawan bayarwa. Azimul in'am, mai yawan ni'ima, mai girman ni'ima. Wafirul ihsani ala khalqihi, mai wato yalwatacciyar kyautatawa ga bayin shi da halittun shi baki ɗaya. Allah ta'ala ya siffanti da wannan sifa ta yawan kyauta da kuma karamci. Da haka suna ne shi ma da yake nuni zuwa ga falala Allah subhanahu ta'ala da kuma girman rahamar shi subhanahu wa ta'ala. Suna na gaba shine at-tayyib, ma'ana tsarkakakke kenan. Shine at-tahir as-salimu min kulli aibin wa naqs, shine wanda yake tsarkakakke, wanda ya kuɓuta daga duk wani aibi ko wata tawaya. Domin Allah ta'ala shine kamili wanda yake ya siffantu da duk wata sifa ta kamala ta kowace fuska. Ba shi da tawaya a cikin sifofin shi, ba shi da tawaya a cikin sunayen shi, ba shi da tawaya a cikin zatin shi subhanahu wata'ala, ba shi da tawaya a cikin ayyukan shi. Da haka shine wanda ya siffantu da sifa ta kamala. Don haka shine at-tayyib alladhi lahu al-husnu wal kamalul mutlaq, wanda yake da ainihin wato kyawu da kuma kamala, wanda yake ba shi da kaidi, ba shi da iyaka. Suna na gaba daga cikin waɗannan sunaye kyawawa na Allah subhanahu ta'ala shine sunan Allah Ash-Shafi. Ash-Shafi shine mai warkarwa, wanda idan cuta ta samu bawan shi, shi yake warkar da shi. Babu wanda yake da ikon warkar da bawa daga wata cuta da ta same shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salam, daga cikin sifofin Allah ta'ala da ya bayyana wa al'ummar shi da ya tarar da su suna bautar gumaka, yake cewa wa idza maridtu fa huwa yashfin, idan na yi rashin lafiya shine yake warkar da ni. Domin Allah ta'ala shine yake da cikakke kudura da cikakken iko akan warkar da bawa daga duk wata cuta da ta same shi. Magani da ake sha ko likitoci da ake zuwa wurinsu, su sababi ne kawai da wasila, amma hakikanin warakar tana hannun Allah subhanahu wataala, domin shine ash-shafi. Shi yasa so da yawa za a sha maganin, za a je asibitin, amma idan ash-shafi subhanahu wata'ala bai nufa a samu warakar ba, sai ka ga ai ta wahala ba a samu ba. Don haka kada ka dogara da iya sababi na zahiri. In cuta ta same ka, ka je asibiti ko ka sha magani, to ka hada da addu'a da roƙon Allah subhanahu wata'ala, wanda shine ash-shafi mai warkarwa, ya warkar da kai daga wannan cuta. Domin magani da kake sha mujarradin sababi ne, baya tasiri sai da iko da ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Shine wanda yake warkar da zukata daga cututtukan da suke damunta. Haka kuma shine wanda yake warkar da jukkuna daga ainihin wato cututtuka da suke samun su. Suna na gaba daga cikin waɗannan sunaye kyawawa na Allah subhanahu ta'ala shine sunan Allah Al-Hafiz. Al-Hafiz shine allazi Yahfazu wa yasunu ibadahu almu'minina wa a'malahum bi fadlihi. Shine wanda yake kiyayewa, alhafiz shine mai kiyayewa, wanda yake kiyaye ainihin muminai daga cikin bayinsa, kuma yake kiyaye ayyukansu, yake taskace musu su ba tare da sun tozarta ba ko sun tawaya. Sannan kuma yar'a wa yahfazu al-makhluqati kulliha bi qudratihi, kuma shine wanda yake kiyaye, yake ba da kariya ga dukkan halittu da ikon shi da kuma ƙudurar shi subhanahu wa ta'ala. Suna na gaba daga cikin waɗannan sunaye na Allah kyawawa shine alwakil. Alwakil shine wanda ainihin wato bayinsa suke tawakkali a gare shi, kuma shine wanda yake jibuntan bayinsa, yake kuma jujjuya al'amuran bayinsa, yake juya duniyar ma baki ɗaya, domin shine wanda yake tsaye a kanta. Shine almutawakkilu a bi khalqihi ijadan wa imdadan, shine wanda ya ɗauki nauyin wato ainihin gudanar da halittunsa tun daga samar da su, sannan kuma da gudanar da wannan halittun. Wa huwa wakilul mu'minina alladhina fawwadu ilaihi al'amra qabla sa'yihim. Shine kuma majibincin al'amuran muminai, wanda yake mai tsayuwa da al'amuransu, wanda muminai suke ainihin fawwala al'amuransu zuwa gare shi kafin ma su fara wani sa'ayi. Farkon abin da suke farawa shine su fawwala al'amuransu zuwa gare shi, domin shine alwakil wanda ya tsayu da al'amuransu. Don haka idan suka fawwala al'amuransu zuwa gare shi, sai Allah ta'ala ya ainihin isar musu duk wani damuwa ko kuma wani a tasgaro da suke tsoron faruwa a cikin waɗannan al'amura nasu. Suna na gaba shine al-khallaq. Al-khallaq suna ne mudha'af na al-khaliq, ma'ana mai yawan halitta. Suna ne da yake nuna yawan halitta da Allah subhanahu wata'ala yake yi, domin Allah ta'ala shine khaliqu kulli shay, shine mahaliccin duk wani abu da yake wannan duniya da sammai da ƙasai, duk abin da yake cikin su Allah ta'ala shine mahaliccin su. Allah subhanahu wata'ala lam yazal yakhluqu wa la yazalu ala hadha al-wasf al-azim. Allah ta'ala shine mai halitta kuma bai gushe ba yana wannan wato aiki na halitta, wanda yake aiki ne mai girman gaske, wanda babu wanda yake yin shi, babu wanda yake taimaka ma Allah subhanahu ta'ala a cikin shi, shi kaɗai yake banta da wannan aiki na halitta subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan suna ne da yake ainihin nuna mana girman Allah subhanahu wa ta'ala da kuma cikar ƙudurar shi subhanahu wa ta'ala. Za mu dakata a nan sai Allah ta'ala ya kai mu shiri na gaba, za mu dasa daga inda muka tsaya, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من.